يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون. أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. إن الذين كفروا سواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم، أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون. ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة ولهم عذاب عظيم. ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر وما هم بمؤمنين.
Madalla. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد, a wannan dare na Alhamis, daren 29 ga watan Zulqa'ada, hijira 1445, wanda ya dace da daren 6 ga watan Jun, Haziran, shekara 2024 miladiya. Allah madaukakin sarki cikin ikonsa da minnarsa ya ba mu damar haɗuwa wannan majalisi namu da tafsirin Alkur'ani mai girma, inda muke karanta muktasar na Ibn Kathir wanda Sheikh Ahmad Shakir ya iktisarinsa. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya mana jagora, kada mu ce komai sai abin da zai yarda da shi, sai abin da zai dace da Alkur'ani da Sunna. Karatun mu zai tashi daga wa yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun. Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون.
To, wa yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun. Wato su waɗannan da suka yi imani da gaibi, sannan kuma suka yi dai imani da duk abin da ya kamata. To kuma har yanzu wa yuqimuna salata, suna tsaye da sallah, wa mimma razaqnahum yunfiqun, kuma suna ciyar da abin da muka azurta su da shi, ko suna ciyar da wani abu daga cikin abin da muka azurta su da shi. Wannan aya cikin tafsirinsa Ibn Kasir ya ce, qala Ibn Abbas, Abdullahi dan Abbas, Allah ya kara masa yarda shi da mahaifinsa, ya ce iqamatus sala, ma'anar tsaye da sallah, domin Allah ya ce wa yuqimuna salata, suna tsaye da sallah. Ma'anar tsaye da sallah shine itmamur ruku'i, cika ruku'a, wasujudi, da kuma cika sujuda, ko dai wattilawatu, da yin tilawa, ko wattilawatu, da cika tilawa. Idan aka masa kasara sai a ce itmamu tilawati har yanzu. In kuma ba masa kasara ba aka masa bamma sai ya zamanto wattilawatu.
Cika ruku'u da sujuda da kuma karatu, wal khushu'u, da yin khushu'i, nuna tsoron Allah cikin sallah, wal ikbalu alaiha fiha, da kuma fuskantar waɗannan abubuwa fiha a cikin sallah. Idan ba mu ƙara wau ba kamar yadda yake rubuce a wurina. Wannan shine tafsirin da Abdullahi dan Abbas ya yi wa tsaye da sallah.
Na'am.
Wakala Qatada, sannan kuma Imam Qatada ya ce iqamatus sala, tsaye da sallah yana nufin almuhafazatu ala mawaqitiha, wato kiyaye lokutanta, a yi ta cikin lokutanta, ba kafin lokutanta ba ko bayan lokutanta sun wuce. Inna salata kanat alal mu'minina.
إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا.
Haka Allah ya ce ita sallah ta zamanto wajiba akan muminai, kuma wajiba wacce take da lokaci da aka ƙayyade. Saboda haka mutane sai su kiyaye. Wasu saboda rashin abin nan lazimtar ƙa'ida ko kuma bin wani jahilci ko gargajiya haka, sai su ajiye lokacin sallah abin nan lokaci kawai na agogo. Su kullum cikin waɗannan abin nan fusul, damina ko rani ko hunturu ko da abu, a wurin su bai da wani bambanci. Kullum su ƙarfe kaza za su yi sallah kaza. Wannan ba daidai ba ne, wannan ba daidai ba ne. Idan baka da ƙwarewa ta hanyar abin nan fusahar zamani irin su intanet, kai googling, kana iya googling yanzu, ka tambayi Google cewa yaushe ne lokutan sallah a yau ɗin nan a Jalingo, za su gaya maka. Za ga cewa a zahar ƙarfe kaza ne lokaci zai shiga, la'asar ma haka, magariba ƙarfe kaza ne, isha'i ƙarfe kaza ne, asuba ƙarfe kaza ne. In baka da wannan, sai ka bi asalin abin da yake kowa da ruwansa. Da haka in lokacin asuba ne, sai ka dubi alfijir. In alfijir ya keto, to shikenan, sai ka a kira sallah. Wannan kenan sallah, kiran sallah na biyu, wa a yi raka'atan alfajiri, sannan kuma a yi sallah bayan ketowar alfijir idan asuba ce. In kuma azahar ne, lokacin da rana ta karkata daga sama. Idan la'asar ne, lokacin da menene inuwar kowa ta yi daidai da shi. Saboda haka lokutan suna nan. In shafaki ne, idan isha'i ne, lokacin da wannan shafaki, abin nan jan shafaki ya ɓace. Idan magariba ne, lokacin da rana ta ɓace a wurinka, shikenan azahar magariba ta shiga. Amma kawai haka ka samarwa kanka hayaniya haka, ce kai ƙarfe kaza ne, kuma kullum kai azahar ɗinka ƙarfe kaza ne ko kuma la'asar ɗinka ƙarfe kaza ne, ba tare da jujjuyawa ba. A lokuta suna jujjuyawa. Kuma kamar yadda na ce, abin yana da sauƙi yanzu. In dai handset ɗinka mai babban handset ne yana iya shiga intanet, shikenan, ba ruwanka. Kowane lokaci kana ɗan buga cikin seconds kaɗan, shikenan za ka fahimci ga lokacin sallah a garin da nake ko a gurin da nake yanzu. Kuma baka iya baka koya, ba wata matsala ba ce. Cikin 'yan mintoci insha Allah wayannan samari za su koya maka, ba wahala ba ce. To saboda haka almuhafazatu ala mawaqitiha, wato kula da sallar ko tsare sallar, wato a bisa lokutanta, ba da sallah cikin lokutanta, wa wudu'iha, da kuma mai da hankali kan alwalarta. Kada a yi sallah ba tare da alwala ba, wannan ba daidai ba ne. Haka wa ruku'iha, da kuma wato lura da ruku'inta, a yi ruku'i daidai, wa sujudiya, da sujudarta. Wannan shine fassarar da Katada yayi wa ma'anan tsaye da sallah. Kusan duk ma'anar su da ma'anar abin da ya ce da ma'anar abin da Abdullahi dan Abbas ya ce kusan duk ɗaya ne. To sai kuma mimma razaqnahum yunfiqun, ya maluma suka fassara wannan jumla wa mimma razaqnahum yunfiqun, daga cikin abin da muka azurta su suna ciyarwa. Wa qala Ibn Abbas, Abdullahi dan Abbas ya ce wa mimma razaqnahum yunfiqun, qala zakatu amwalihim, Wato suna ba da zakkar dukiyarsu, zakkar dukiyar. Wato ba irin
والمولفة قلوبهم وفي الرقاب والغارمين وفي سبيل الله وابن السبيل فريضة من الله والله عليم حكيم.
Na'am, wannan ita ce ayar ƙarshe cikin ayoyi da suka zo da abin nan wajibcin zakka. Ay mimma yuzkaru fihinna sadaqat, wato ayoyi bakwai da aka ambaci abin nan maganar sadaka ko zakka a cikin su, a cikin Suratul Tauba. Kuma hunnan nasikhatu al-muthbatat, su ne wanda suka yi naskin hanyar da da ake kanta ta kowa ya bayar da gwargwadon ƙarfinsa haka. Lokacin da aka zo da wayannan ayoyi, to sun yi naskin wancan hukunci, yanzu sun zo da inda zakka take zama wajibi cikin wata dukiya ke dukiyoyi sanannu da kuma gwargwadon abin da ake bayarwa sananne. Saboda haka shi yasa suka zamanto ayatun nasikhatun, sannan muthbatatun, tabbatattu. To shi ma maganar abin nan fassarar Ibn Abbas da fassarar Dhahak bata saba ba a nan. Wa qala Qatada, har yanzu Imam Qatada ya ce game da wa mimma razaqnahum yunfiqun, ya ce fa anfiqu mimma atakumullah, wato ku ciyar daga cikin abin da Allah ya baku. Hadhihi al-amwalu awari wa wadi'u indaka ya ibna Adam. Ku ciyar daga abin da Allah ya baku. Ya ku ɗan Adam, ku sani cewa waɗannan dukiyoyi awari, arurruka ne da Allah ya ara muku. Ko dai tun kuna raye ya karɓi abinsa, ko kuma ya ɗan bar muku bayan kun tafi, ya dai karɓi abinsa tun da yanzu ai ba nan, shine dama mai gadon komai. Wa wada'i, kuma sannan ajiyoyi ne kawai da Allah ya baku. Saboda ku yi amfani da wannan, ku nema wa kanku lada, ku bauta Ubangijinku domin hakan ya zamanto samun ku aljanna. Yushaku an tufariqaha, wato waɗannan awari ne, jam'u ariya, wato kaya ne na aro, kuma wada'i kaya ne na ajiya, indaka yabna Adam, a wurinka ya kai ɗan Adam. Yushaku an tufariqaha, kana dabda ko ana dabda ka rabu da abin, ko dukiyar ta kare ta barka, ko kuma ka kare ka bar dukiyar. Kuma duka cikin 'yan shekaru da ba su taka kara sun karya ba. Daga balagar ka zuwa mutuwar ka, watakila in an yawa a samu shekara 50 ko shekara 60, dukiyar ta tafi ko kai ka tafi ka bar dukiyar. To, wannan abin da kuka ji shine tafsiri da aka samu daga sahabi Abdullahi dan Abbas da kuma wasu tabi'ai da kuka ji su. Ibn Kasir ya ce, waqtara Ibn Jarir, shugaban mufassirun Ibn Jarir Tabari, shi ya zaɓi fassarar cewa annal ayata ammatun fi zakati wan nafaqat. Da Allah ya ce wa mimma razaqnahum yunfiqun ɗin nan, shi Ibn Jarir yana ganin cewa wannan infaƙin ya haɗa da infaƙi na zakka da kuma infaƙi na kyautatawa, irin su sadaka da sauran kyaututtuka da mutum yake yi domin ya yi wani abin nan, ya samu lada wurin Allah Maɗaukakin sarki. Fa innahu qala, domin shi Ibnu Jarir ɗin ya ce da ya zo fassarar wannan aya ya ce wa aulat ta'wilat, wato mafi kyawun fassarori ga wannan aya, wa haqquha bi sifatil qaumi, kuma wanda fassarorin da suka fi, fassaran da yafi cancan, yafi tafi dacewa da sifar su sahabbai, an yakunu li jami'il lazimi lahum fi amwalihim mu'addin, wato shine su sahabban ko su ma musulmi gaba ɗaya daga zamanin sahabbai har kiyama ta tashi, su zamanto wato ayar ta shafi dukkan wani abin da Ya zama wajibi cikin dukiyarsu ya zamanto suna ba da shi. ‘Ya'yansu da ya zama wajibi su ciyar da su, suna ciyar da su, ba su zamanto masu lukudi ba. Wani yana da kuɗi ko a banki ko a abin nan a ma'ajiyarsa, amma ba zai iya ma ciyar da iyalinsa irin yadda ya kamata ba, ba zai iya ciyar da 'ya'yansa ciyarwa da ta dace ba ko da ta kamata ba, ba zai iya ciyar da matansa ciyarwa da ta kamace kama abin nan kamace su ba. To duk dai ciyarwa da take wajibi a kansa, to suna ba da ita, ai mu'addin abin nan ko mu'addin, suna ba da wannan ciyarwa. Shine ma'ana wa mimma razaqnahum yunfiqun. Ba zakka kadai ba, da zakka da sauran duk wani abu. Kana da shi, wani mabukaci ya zo ya neme ka, ka bashi, kana da daman bashi, ka ki ka bashi. In ka ki bashi nan ka yi laifi wurin Allah. Bashi da za ka yi yana daga cikin menene? Wa mimma razaqnahum yunfiqun. Haka Ibnu Jarir al-Tabari yake gani, kuma wannan tafsirin nasa yana da kyau. Ai zakatan kana zalika aw nafaqatan aw nafaqata man lazimathu nafaqatu. Wannan ciyarwan ta kasance ciyarwa ce ta zakka, fidda zakka, ko kuma a'a, nafaqata man lazimathu nafaqatuhu, ko ciyar da wanda duk ya zama wajibi ya ciyar da shi, kamar da muka ambata, matansa na aure da kuma ƴaƴansa ƙanana da ba su balaga ba, ko sun balaga amma suna larurar ba za su iya ciyar da kawunansu ba misali. Wannan dole ne ya ciyar da su. Shine min ahalin, na daga ahal, wato iyalinsa, ahali mata da yara to za a hada. Au iyal, ko kuma ‘ya'yansa haka, ‘ya'yansa ƙanana, wa ghairihim, da wasunsu, mimman yajibu alaihim nafaqatuhu, wato daga cikin waɗanda ciyar da su yake zama wajibi, bil qarabati, saboda hanyar kusanci, ‘ya'yansa ne shi ya haife su misali, ko iyayensa ne su suka haife shi misali, ko kuma wasu ƙanninsa ko yayunsa da ba za su iya ciyar da kawunansu ba, ba su da wani mai ciyar da su, saboda haka abin zai dawo kansa kenan ya ciyar da su. Duk dai wannan bil qaraba, ta hanyar dangantaka ta jini. Wal milki, ko ta hanyar mallakan su yayi bayi lokacin da ake sai da bayi, sayan su yayi a kasuwa ko gadon su yayi wurin waɗanda suka gadar masa, ko kyauta wasu suka bashi. To duk dai tun da ya sun zamanto bayinsa, dole ne ya ciyar da su, ya shayar da su. Wa ghairi zalika, da makamancin wannan. Li'anna Allah ta'ala amma wasfahum, domin Allah madaukakin sarki ya game sifanta su, wa madahum, da kuma yabon su, bi zalika, da wannan, ya ce wa mimma razaqnahum yunfiqun. Ya yabe su ta hanyar cewa su waɗannan daga cikin abin da muka azurta su da shi suna ciyarwa. Wannan nuna kenan suna ciyarwa dukkan ciyarwar da shari'a ta neme su da su yi. Wa kullun min al-infaqi waz zakati mamduhun, kuma kowane ɗaya daga cikin abubuwan nan guda biyu, al-infaq, ba da zakka, ko ciyar da mata, ko ciyar da yara, ko ciyar da wanda ya zama wajibi ka ciyar da shi, wa zakka, haka nan ba da zakka idan Allah ba ku dukiyar da yawa, kowane ɗaya daga cikin wa'annan abubuwa guda biyu mamduhun bihi, abu ne da ake yabo a kansa, mahmudun alaihi, kuma abu ne da ake yabo akan aikata shi har yanzu. Wannan ita ce, ko kuma wannan shine maganar Ibn Jarir Tabari da Ibn Kasir ya nakalto mana. Yanzu kuma Ibn Kasir shi ma zai faɗi matsayarsa. Ya ce ƙultu, ni kuma ina gani ko ina cewa, kathiran ma yaqrinu Allah ta'ala bayna as-salati wal infaqi min al-amwal. So da dama a cikin Alkurani za ga cewa Allah madaukakin sarki yana hada ambaton sallah da kuma ambaton ciyar da dukiyoyi. Me yasa kenan? Me yasa kake faruwa? Yace fa inna salata haqqullah, ita sallah tsantsar haƙƙi ne na Allah madaukakin sarki. In mutum yana jin yunwa, don ka tsaya kana sallah a gabansa ba zai sa ya ƙoshi ba. Amma yana jin yunwa, ka ba shi kuɗi 2000, 3000, zai je hotel ya ci abinci, kaga nan ka taimake shi. Saboda haka sallolinka, ka kwana sallah, ka ini sallah, wannan wani abu ne tsakaninka da Ubangijinka, baya amfanar wani sai kai kaɗai.
Shine ma'anan fa inna salata haqqullah ko haqqul lillah. Sallah ita haƙƙi ne na Allah madaukakin sarki, wa ibadatuhu, kuma ibada ce tasa da ya wajabta ta akan bayinsa. Wa hiya mushtamilatun ala tauhidihi, ita sallah ta tattaru akan kaɗaita shi, wa sana'i alaihi, da kuma yabonsa, wa tamjidihi, da girmama shi, wal ibtihali ilaihi, ay tadarru ilaihi, da kaskantar da kai zuwa gare shi, wa du'aihi, da kuma roƙonsa. Tun daga Fatiha kake ta irin waɗannan ko? Alhamdulillah rabbil alamin, har ka zo ihdinas sirat al mustaqim ko? Wa tawakkulu alaihi, wa tawakkuli alaihi, da kuma wato tawakkali a kansa ko gare shi. Wannan shine abin da sallah ta tattaru a kansa ko ta sallah ta ƙunsa: tauhidi, yabon Allah, girmama Allah, kaskantar daga gaban Allah, roƙon Allah, tawakkali akan Allah. Kenan wayannan abubuwa duka wani abu ne da za a ce menene? Haƙƙin Allah ne da kuma ibadarsa da ya wajabta wa bayi. Wal infaqu, shi kuma ciyarwa ko ita kuma ciyarwa, huwa, ita ce, al ihsanu ila al makhluqin, kyautatawa halittu, kyautatawa fakirai, kyautatawa waɗanda suka cancanci a kyautata musu, bin naf'il muta'addi ilaihim, ta hanyar fa'idantarwa da za ta kai gare su. Da kuɗinka 10,000 suna aljihunka, lokacin da ka cire biyu su ko ka cire biyar ka ba wani, kaga yanzu biyar ɗin nan sun koma wurin wani. Da in suna wurinka za su amfana da kai, yanzu amfani ya koma ina? Ya koma zuwa ga wanda ka ba da kuɗin gare su ko gare shi. Yawwa. Na'am, almutaddi ilaihim. Sannan wa aulan nasi bidhalika, waɗanda suka fi cancantar a kyautata musu a duniyan nan a wurinka kai, kowa ma kuma kowa ne ne. Mutum na farko da ya fi kamata a kyautata masa shine alqarabat, yan uwa na jini. Saboda haka yan akwai wani abu cancanta talakawa guda biyu, ɗaya ɗan uwanka ne na jini, ɗaya kuma ba ɗan uwanka ne na jini ba, tabbas in ya zamanto dole sai ɗaya za a bawa kuma duk bukatunsu ɗaya na su ɗaya ne, to a shari'ance, a hankalce, ɗan uwa na jinin shi za a fara bawa. Saboda haka tsare zumunta wani abu ne muhimmi sosai, kada a yi wasa da shi. Yawo. In ma shaidan zai zo ya zuga ka, ka san shaidan wani lokaci haka, sai ma ya ƙoƙari ya shiga tsakaninka da su ƴan uwan naka na jini da abin nan. Wani ma in abun ya yi muni, da kan iyayensa ma za a fara, daga cewa ga haƙƙin ba iyayensa, watakila sai dai ko gyatumarsa ko yana fifita matarsa akan abin nan, babansa ko wasu ƙannensa ko abin nan. Wannan ba daidai ba ne. Wa aulan nasi bidhalika alqarabatu wal ahluna wal mamalik, wanda suka fi cancantan wannan su ne ‘yan uwa na jini da kuma iyalinka, ‘ya'ya da ka haifa da sauransu, wal mamalik, da bayinka, ko kuma wasu yaran gidanka da kake tare da su, wanda su saboda wasu dalilai suna ƙarƙashinka. Saboda haka su ma wannan dole ya zamanto ka riƙa kyautata musu. Thumma al-ajani. Fa kullun minan nafaqatil wajibati, kowane ɗaya daga cikin ciyarwa ɗin nan ko nafaqat ɗin nan na wajibi, wa zakatil mafruḍa, kowane ɗaya daga cikin ciyarwa na wajibi da kuma zakka da aka farabta, dukansu biyun dakhilun fi qawlihi ta'ala, yana cikin wato ma'anar da ayar Allah nan madaukin sarki ta kunsa da Allah ya ce wa mimma razaqnahum yunfiqun. Shi ma Ibnu Kasir yana ƙarfafa abin da wayannan maluma da suka gabata suka faɗa ne. Yace wa lihadha, saboda haka ne ma sabata fi sahihaini, Ya tabbata a cikin Buhari da Muslim, an Ibn Umar, daga Abdullahi dan Umar, Allah ya kara musu yarda, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kala ya ce, buniyal islamu ala khamsin, an gina musulunci kan wasu abubuwa biyar, ga sunan: shahadati an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah, shaidawa babu abin bauta bisa cancanta sai Allah, da kuma shaidawa annabi Muhammad ko Muhammad manzo ne na Allah. Ɗaya kenan. Wa iqamis sala, da tsaye da sallah, wa ita'iz zakka, da ba da zakka, wa sawmi Ramadan, da azumtar Ramadan ko da azumin Ramadan, wa hajjil baiti, da kuma hajjin ɗakin Ka'aba. Wal ahadisu fi hadha kathira, hadisai da suka zo cikin wannan ma'ana suna da yawa, in ji Ibnu Kasir. Wannan kan abin da ya shafi infaq kenan. Ya yi mana bayanin me? Ya yi mana bayanin sallah da abin da sallan take tattaruwa a kansa ko da abin da sallan ta kunsa. Sannan kuma ya yi mana bayanin infaki da abin da infaƙin ya kunsa, wa ke zama wajibi infaƙin nan ya same shi. Akwai infaki na zakka, akwai infaki na sauran ɓangarori, duk ya lissafta mana su. Bayan ya gama wannan, yanzu ya dawo baya kuma shi Ibnu Kasir har yanzu zai mana bayanin as-sala, don Allah ya ce wa yuqimuna as-salata. Nan bai fassara mana ba, don ya kawo maganar sahabi Abdullahi dan Abbas da kuma tabi'i Qatada da Dhahhak, ko sai kuma ya kawo maganar zakka, ya kawo maganar har da Ibnu Jarir. To yanzu ya koma kan zai mana bayanin menene as-sala ɗin nan min haythu lughatu. Me as-sala? Me asalin ma'anar as-sala? Yace wa aslu as-salati fi kalam al-arab, asalin ma'anar as-sala a harshen Larabawa ko a maganar Larabawa shine addu'a, addu'a, roƙo shine as-sala. Wannan shine asalin lamari. Amma summa stu'milat as-salatu fi shar'i, amma daga nan kuma sai aka riƙa amfani da lafazin as-sala a cikin shari'a domin tabbatar da ma'anar me? Fi zatin ruku'i, don tabbatar da a cikin ma'anar wani abu ma'abocin ruku'i, sallah kenan da muka sani ta shari'a, wa sujudi da sujuda, wal af'alil maqsusa, da wasu aikace aikace ke bantattu, a yi karatun ƙur'ani, a karanta Fatiha, abin nan, a karanta Fatiha, a karanta sura, Bayan an yi ruku'i a yi tasbihi, bayan an yi sujuda a yi tasbihi, a zanna a yi tahiyya, kaza kaza. Shine ma'ana wal af'alul maqsusa fil awqatil maqsusa, sa'an nan cikin lokuta kuma ke bantattu. Dawa mun ce inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta, kowace sallah tana da lokacinta sananne, bi shuruɗihal ma'rufa, da kuma sharɗoɗin sallan nan da aka sani, irin su fuskantar alƙibla, irin su tabbatar da ana cikin tsarki na alwala, wa sifatiha, da kuma sifofin sallan, wa anwa'iha al-mashhura, nau'ukan sallah sanannu. Amma asalinta a luga menene? Addu'a. Amma a shari'a yanzu ana amfani da wannan lafazi domin a ayyana wannan aiki da aka ji mai wa'annan siffofi, wanda ke ɗauke da wa'annan siffofi. Qala Ibn Jarir, Ibn Kasir ya sake dawowa kan hikaito mana maganar shugaban masu tafsiri. Yace Ibn Jarir ya ce, wa ara, ni ina gani, anna salata al-mafrubata summiyat salatan, ita sallah ta farilla, sallar asuba, sallar azhar, sallar la'asar, sallar magariba, sallar isha, ni ina gani, inji Ibnu Jarir, ni ina ga an kira waɗannan salloli ko wannan sallah ta farilla da sunan sallah, li'annal musalliya, domin shi mai sallah, Ya ta'arrabu, yana bijirtuwa, lilistinjahi ɗalibatihi, domin samun nasarar bukatarsa, ɗalibatihi, bukatarsa, min thawabillahi, na daga ladan Allah, bi amalihi, ta hanyar sababin aikinsa, ma'a ma yas'alu rabbahu, tare kuma da abin da zai roƙi ubangijinsa, min hajatihi, na daga bukatarsa. Wato domin shi mai sallah yana bijartuwa, ma'ana ya ta'arrabu, yana bayyana, a ta'arrubu bayyana ga abu ko tinkarar abu a Hausance. Wani lokaci za abin nan fassara lafazin da Hausa zai fi dacewa da tinkara. Shi yasa nan ya ce ta'arruba da'i bi du'ahi, kamar yadda mai kira ko mai addu'a zai tinkara da addu'arsa, zai tinkari wa rabbahu, ubangijinsa, yake zai tinkari ubangijinsa ta hanyar istinjaha hajatihi, domin neman samun nasarar biyan bukatansa, wa su'ula istinbaha hajatihi, sa'annan wa su'ulahu, wato samun nasarar biyan bukatunsa da kuma roƙonsa da yayi. Ina ga saboda wannan ne, inji Ibnu Jarir, aka kira waɗannan ayyuka as-sala, saboda mai yin su, mai yin sallah, duka abin da yake kenan yana fuskantar ubangijinsa, yana son ubangijinsa ya biya masa bukatunsa. Tun daga suratul Fatiha kun ga irin addu'o'i da zai ta yi bayan ya yabi Ubangiji. Daga nan kuma abin nan ya ce shiryar da mu kaza, shiryar da mu hanya kaza, banda hanyar mutane kaza kaza. Wakila fi ishtiqaqiha aqwalun ukhra. Ta yi wannan magana ce ta Ibnu Kathir, ta yi kuma ta Ibnu Jarir. Wasu maluma sun ce, amma yana rinjayar da cewa magana ce ta Ibnu Kathir, domin shi ya ce mana wa aslus salati fi kalamil arab addu'a. Yanzu ya dawo a ƙarshe yana cewa wakila, wasu kuma sun ce fi ishtiqaqiha aqwalun ukhra. A lafazin sallah ɗin nan akwai an ɗauko ta ne daga wata ma'ana da wasu ma'anunnuka daban, ba ma'anar addu'a kawai ba. Amma ya ce washtiqaquha min addu'a, tsaguwarta daga addu'a asahhu wa ashhar, shi yafi zama ingantacce wurin masana harshen Larabci, kuma shi yafi shahara, amma dai Allah shi yafi sani. Na'am, muna da lokaci ai ko? Bismillah.
والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون.
Na'am. To ai kun ga a farkon sura Allah ya ce, bayan ya ce alif lam mim zalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin, sai fara ga mana bayani waɗanne ne muttaqun. Sai ce allazina yu'minuna bil ghaibi, ko su ne waɗannan da suke imani da ghaib. Sai sake cewa kuma yuqimuna salata, kamar dai har yanzu yana cewa wallazina yuqimuna salata mimma razaqnahum yunfiqun. Sai gashi kuma mun zo an sake ci gaba wallazina yu'minuna bima unzila ilayka. Allah ya ce wallazina yu'minuna bima unzila ilayka, waɗannan ko kuma su ne waɗannan da suke imani har yanzu. Idan muna nufin almuttaqun na baya, su ne waɗannan suke imani bima unzila ilayka, da abin da aka saukar zuwa gare ka, wa ma unzila min qablika, da kuma abin da aka saukar gabaninka, sannan har yanzu wa bil akhirati hum yuqinun, kuma suna masu sakankancewa game da samuwar ranar ƙarshe, cewa akwai ta. Taban kan tafsirin wannan da wanne ne ake nufi, zai zo nan gaba. Wannan aya tana nufin wasu ne daban, ko kuma ana nufin mumine ne, a ko ana nufin ahlul kitab ne da suka yi imani, ko dukansu biyun ake nufi, za mu ji nan gaba kaɗan.
Qala Ibn Abbas, Abdullahi dan Abbas ya ce, kaga zai fara gabatar mana da tafsirin sahabi ga wannan aya. Abdullahi dan Abbas ya ce, wallazina yu'minuna bima unzila ilayka wa ma unzila min qablik, ma'anar waɗannan da suke imani da abin da aka saukar zuwa gare ka da abin da aka saukar wato gabaninka, ay yusaddiquna ma jita bihi min Allah, suna gaskatar da abin da ka zo da shi daga Allah, wa ma jaa bihi man qablaka min al-mursalin, da haka nan suna gaskatar da abin da wato manzanni da ke gabaninka suka zo da shi. Suna gaskatar da abin da ka zo da shi, suna gaskatar da abin da manzannin da ke gabaninka suka zo da shi. La yufarriquna bainahum, ba sa bambanta tsakanin manzanni su ce mu yanzu ba ruwanmu da Annabi Isa ko da abin da Annabi Isa ya zo da shi, ko ba ruwanmu da Annabi Musa ko da abin da Annabi Musa ya zo da shi, ko ba ruwanmu da Annabi Ibrahim ko da abin da Annabi Ibrahim ya zo da shi. A'a, wurin imani duka duk suna gaskata su. Sun yadda Annabi Ibrahim da Annabi Nuhu da sauran annabawa gaskiya ne, sun yadda da abin da aka bawa annabawan na hukunce-hukuncen shari'a da littafai gaskiya ne, kamar yadda suka yadda da Annabi Muhammad gaskiya ne da kuma littafin da aka bashi da hukunce-hukunce da littafi ya kunsa. Shine mana la yufarriquna bainahum wala yajhaduna ma ja'uhum bihi min rabbihim, ba sa musun abin da suka zo musu da shi daga ubangijinsu. Sannan wa bil akhirati hum yuqinun, kuma su masu sakankancewa ne game da ranar ƙarshe, wato game da lahira. Sun yadda akwai ta tabbas, sun gamsu, ba sa shakka. Ai bil akhirati ɗin nan ana nufin bil ba'si wal qiyama, suna masu sakankancewa da tashi bayan mutuwa da kuma tsayuwa cikin wata rana da ake kira ranar ƙarshe. Wal janna, har yanzu sun yadda akwai abin da ake kira aljanna, wata ni'ima ce da ake wa muminai masu aikin ƙwarai sakayya da ita. Wannar, da kuma wuta, wata azaba ce, wata mushkila ce da ake wa masu munanan ayyuka sakayya da ita, iyazan billah. Wal hisab, sun yadda akwai hisabi. Wal mizan, sun yadda akwai mizani, akwai skeli. Wa inna ma summiyatil akhirah li'annaha ba'da ad-dunya. Me yasa aka ce wa bil akhirah da kuma ta ƙarshe, al akhirah ta ƙarshe? Me yasa aka kira wannan rana ta ƙarshe? Li'annaha ba'da ad-dunya, domin ba za ta zo ba sai bayan rayuwar duniyar nan ta ƙare gaba ɗaya, babu kuma wani abu da ake kira duniya, wata sabuwar rayuwa za a shiga. To wannan rana ta farko sunanta me? Sunanta ƙarshe, ranar ƙarshe. Ibn Kathir ya ce, wa qad ikhtalafa al-mufassiruna fil mawsufina ha huna. Masu tafsiri sun yi saɓani game da waɗanne ne aka sifanta su a wannan aya da muka karanta yanzu, aya ta 4 ko? Wallazina yu'minuna bima unzila ilayka, waɗanne ne aka sifanta? Ana nufin sahabbai ne da tabi'ai da tabi'ut tabi'in har zuwa gare mu mu ɗin nan? Ko kuma ana nufin a'a, waɗanda suka yi imani ne a zamanin annabawa da suka gabata, irin zamanin Annabi Ibrahim, irin zamanin Annabi Musa, irin zamanin Annabi Isa, sannan kuma da Annabi Muhammad ya zo suka sake imani da shi, su sun haɗa biyu. Waɗanda ake nufi? To an yi kilafi. Hal humul mawsufuna fi ma taqaddama min qawlihi? Waɗannan da aka sifanta a nan su ɗin ne aka sifanta a cikin ayoyin da suka gabata, da aka ce allazina yu'minuna bil ghaibi, da aka ce wa yuqimuna salata mimma razaqnahum yunfiqun, su ɗin ne waɗannan? Shine mimma taqaddama min qawlihi alladhina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna salata mimma razaqnahum yunfiqun. Wa man hum? Waɗanne ne su? Maluman tafsiri sun yi saɓani ala thalathati aqwalin, Har zuwa zantuttuka guda nawa? Guda uku. Waɗannan zantuttuka, in ji Ibnu Kasir, hakaha Ibnu Jarir, hakaha Ibnu Jarir, shugaban masu tafsiri Ibnu Jarir Tabari ya hikaito su cikin littafinsa Tawilul Qur'an. Ga sunan kamar haka. Kauli na farko, ahduha, kauli na farko shine annal mawsufina awwalan humul mawsufuna thaniyan. Waɗanda aka sifanta da farkon nan su ne nan, abin kamar ci gaba ne kawai. Alif lam mim zalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin. To da aka ce alladhina yu'minuna bil ghaibi, waɗannan almuttaqina su ne waɗannan, wato waɗannan da suke imani da gaibi, sannan suna tsaye da sallah, kuma suna ciyar da wani abu daga abin da muka azurta su. To waɗannan ɗin su ne har yanzu su ne waɗanda suke imani da abin da aka saukar zuwa gare ka da kuma abin da aka saukar gabaninka, sannan kuma suna masu sakankancewa da wato zuwan ranar lahira. Shine mana annal mawsufina awwalan humul mawsufuna thaniyan. Idan haka ne kenan, wahum kullu mu'minin, wannan ana nufin kowane mumini ma, mu'minul arabi, mumine cikin Laraba wa'inda ba alul kitab ba, wa mu'minu alil kitab, da kuma mu'minan alil kitab, Yahudawa ko masu imani da Annabi Musa, ko suke ikirarin suna kan addinin Annabi Musa, ko suke ikirarin suna kan addinin Annabi Isa, sannan kuma da Annabi Muhammad ya zo suka yi imani da shi, duk za su shiga ciki a bisa wannan kauli na farko kenan. Wasani, kauli na biyu, huma wahidun wahum mu'minu ahlil kitab. Saboda haka dukansu nau'i biyun nan ana nufin abu guda ne. Da aka ce alif lam mim zalikal kitabu la raiba fi hudan lil muttaqin alladhina yu'minuna bil ghaibi, din ana nufin muminai da wato Yahudawa da Nasara da suka yi imani da Annabi Muhammad, su ake nufi tun daga tashin farko har kuma zuwa wannan aya ta huɗu. Shine mana wa huma wahidun, su biyun abu guda ne, kuma ba wasu ba ne face wahum mu'minu ahlil kitab, su ne muminai da suka yi imani da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam daga cikin Yahudawa, suka bar Yahudanci suka karɓi musulunci, da kuma ko suka bar Nasaranci suka karɓi musulunci. Wa ala hadha ko wa ala hadhaini, ko a bisa waɗannan maganganu guda biyu, takunul wawu, wawun da ke nan tsakani da aka ce abin nan hudan lil muttaqin alladhina yu'minuna bil ghaibi, sai aka ce wa yuqimuna salata wa mimma razaqnahum yunfiqun wa alladhina yu'minuna bima unzila ilayka wa ma unzila min qablika wa bil akhirati hum yuqinun. Wa ala hazaini, a bisa wa'annan zatuttuka na farko da na biyu, takunul wawu atifata sifatin, tana adafi ne na sifofin mutum guda ko abu guda, ko adifa ce ta sifofi akan wasu sifofin kawai. Kama kala ta'ala, kamar da Allah ya ce cikin suratul Ala, da Allah ya ce sabbi isma rabbikal ala.
Bismillahir rahmanir rahim. Sabbih isma rabbikal a'la alladhi khalaqa fasawwa.
Na'am.
والذي قدر فهدى. والذي أخرج المرعى فجعله غثاء نحوا.
Kaga Allah da ya ce sabbih isma rabbikal a'la, al'a'la ɗin nan, Ubangijinka mafi ɗauka, al'ala ɗin nan, sai ya fara sifanta shi, ya ce alladhi khalaqa fasawwa. Ƙarin bayani shine al'ala ɗin nan shine wannan da khalaqa fasawwa, yayi halitta kuma daidaita halittar. Sai aka kawo adafi, sai aka ce wa alladhi qaddara fada. Har yanzu dai da wannan dai shi din ne wannan da ya abin da ya kaddara komai kuma ya shiryar. Sai aka sake kawo wal adafi har yanzu, aka Kawo wata sifa aka ɗora kan sifofin da suka gabata, wallazi akhrajal mar'a. To a bisa ƙaulin farko da ƙauli na biyu, waɗannan wawuka da ke cikin nan za mu ɗauke su wawuka ne na adafin sifofi akan wasu sifofi, tunda duk ana magana ne kan abu guda. Magana ta uku shine as-salisu annal mawsufina awwalan mu'minul arab, waɗanda aka sifanta su a farko ana nufin muminan Larabawa, muhajirai da ansar, su Abubakar da Umar da Usmanu da Ali da kuma sauran Ansarawa, mutanen Khazraj da mutanen mai da Aus, su ake nufi da aka ce almuttahudan lil muttaqin allazina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna salata wa mimma razaqnahum yunfiqun. Waɗannan mu'minai Larabawa ake nufi. Amma wallazina yu'minuna bima unzila ilayka wa ma unzila min qablika wa bil akhirati hum yuqinun, wannan ana nufin irin su Abdullahi ibn Salam, maluman Yahudawa da mabiyansu da suka bar Yahudanci suka karɓi musulunci, ko maluman Nasara da suka bar Kiristanci suka karɓi musulunci, su ake nufi a nan. An fahimta? Wannan shine kauli na uku. Annal mawsufina awwalan mu'minul arab wal mawsufuna thaniyan biqawlihi wallazina yu'minuna bima unzila ilayka wa ma unzila min qablika, shi kuma li mu'mini ahlil kitab, ana nufin mu'minan ahlil kitab ne. Waqtarahu Ibnu Jarir. Ibnu Jarir ya ce wannan kauli na uku shi na zabani, kuma ya ƙarfafa shi, ya kawo istishhadi da ayoyi. Ban sani ba muna da lokaci? To in Allah da karatunmu na mako mai zuwa muna da rai da lafiya, in ba mu shiga hutun sallah ba, eh, ba za mu shiga hutun sallah ba, domin muna gani ta yi yaushe ne Juma'a, jibi ko? A bisa kalandar Ummul Qura watan nan 29 ne, Alhamis za ta kare. Babu mamaki abin ya dace da ganin ido a ce Juma'a 1 ga wata. In aka ce Juma'a 1 ga wata, kagaran Ladi kenan za a yi sallah. Muna da lokaci sosai in Allah da mako mai zuwa muna da tafsiri insha Allah ta'ala. Alhamdulillahi rabbil alamin. Muna da lokacin tambaya ko babu? Ya. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.